Alhamdulillah jama'a, yau ba fa ku shirya wayoyinku, akwai kai manya-manyan hare-hare, amma ba ƙasar American za a kaiwa ba, za a kai wa ƙasar mamaya ne, kuma ita da kanta ta sanar da cewa za a kawo mata hare-hare a kowane lokaci. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara da kudancin Labanan suke bugawa da ƙasar mamaya, inda ba abin da suke ɗauka in bar da rashin nasara da iban gawawwakin sojojinsu ba da rashin samun nasara. To fa yau sun kai hari kudancin Beirut. Wato jama'a, ina so ku gane cewa kudancin Labanan daban, kudancin Beirut daban. To a yau dai da ƙasar mamaya ta kai hari jallayin da jamhuriyar musulunci ta ce in dai aka kai hari wannan gurin, to ita ma kuma za ta kai hari. To sun kai hari gurin, sun kai hari gurin saboda rashin samun nasara da suka yi a kudancin Labanan, inda dakarunmu, dakarun da nasara suke bugawa da dakarun mamaya, inda kuma suke kai su ƙasa, suke ragargaza sojojin, suke kashe su. Rashin samun nasara sai suka kai hari kudancin Beirut. Kudancin Beirut kuma dubun dubatan 'yan gudun hijira ne wanda suka yi gudun hijira daga kudancin Labanan suka koma kudancin Beirut da kuma cikin Beirut ɗin, wanda ƙasar mamaya kun san ta dama ita idan ta san nan ba za ta samu nasara ba, to dole sai ta kai hari kan mata da yara ƙanana ne, nafsin abu da take yi a Gaza. To shine tace za ta maimaita, inda jamhuriyar musulunci ta ce jallayi ne ta kai hari gun mata da yara ga 'yan gudun hijira wanda ba su ji ba su gani ba, kamar yadda take yi a Gaza. Ta dawo kudancin Lebanon su zo su fafata da dakarun mai nasara in sun isa. Idan za ta kai hari so 100 kudancin Lebanon, to ƙasar mamaya a jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari ba, ba za ta kula wannan gurin ba, saboda nan mazaje ne a gurin, dakarun mu, dakarun musulunci, dakarun mai nasara ne a wajen, su zo su fafata. Da ban ba abin da suke samu sai iban gawacin sojojinsu. To rashin samun nasara da ba sa yi akan dakarun mai nasara, sai suka kai hari kudancin Beirut da kuma Beirut, inda su da kan suka tabbatar da cewa ƙasar a jamhuriyar musulunci za ta kai musu hari. Kuma jamhuriyar musulunci ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa an shiga jan layin da ba za ta bari ba sai ta kai musu mugayen hare-hare, kuma mugayen hare-haren da sai yayi mugun girgiza su. To jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba.
Bayan jin labari da somi-somi na ƙasar Isra'ila ga neman rigima da Iran, shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya mai gargaɗi mai ƙarfin gaske. Jaridan Jerusalem Post na Isra'ila ta ruwaito cewa shugaba Trump ya kira Prime Minister Isra'ila, ya gaya mai, "Kai Netanyahu, lokaci ne yanzu na zaman lafiya, ba lokaci bane na rikici. Tsakaninka da Iran rikicin nan a batta, ba za ta yiwu ba." Ya kuma gaya ma Netanyahu cewa yanzu Amurka ta daina sa baki a harkokin cikin gida na ƙasar Iran. Ku duba fa, Trump ya gaya ma Netanyahu Amurka ta daina sa baki a harkoki na cikin gida na ƙasar Iran. Ya gargaɗi Netanyahu cewa, "Na gaya maka, inda ba dinni ba da ba Isra'ila a yanzu, da Iran ta shafe ku. Da ba dinni ba da ba maganin Isra'ila ake yanzu ba. Saboda haka muddin ka sake ka je kai gigin yaƙi da Iran, Amurka ko bullet ɗaya ba za ta sa ba, kuma ba za mu sa hannu ba, kuma in ba kai hankali ba shine ƙarshen Isra'ila." Trump ya yi signaling ma Netanyahu ƙarshen Isra'ila. Ya ce ba zai ƙara rigima da ƙasar Iran ba, ta zo ƙarshe. Shi babban burin shi a yi ma yi signing, amma Iran ta ƙi, ta ce sai an bi diddigin komai, an cire, an gaba komai. Trump ya ƙara gargaɗin Netanyahu, ya ƙara gargaɗin Netanyahu, ya ƙara gargaɗin Netanyahu. In ya ji to, in bai ji ba shikenan. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Har a jiya ma minista harkokin tsaro na Isra'ila Israel Katz ya ce suna barazanar ma kai hari ƙasar Iran again. Allah ya samu dace. Wato dole uwar naƙi ta dai tabbata, ƙasar Iran ta zama gagara badau, kuma abin da ƙasar Saudi Arabia ya kamata ya zama ita ne uwa, yanzu Iran ta koma mulki a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, manyan jami'an gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, United Arab Emirates, sun kai ziyara birnin Tehran na ƙasar Iran. Sun kai ziyara suna neman sulhu tsakaninsu da gwamnatin na Iran. Menene yake faruwa? Bayan da aka samu rikici tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, Iran ta kai hare-hare biranen Abu Dhabi, Sharjah, birnin Dubai, Ta lalata dukiyoyi da dama, an daina zuwa yawon buɗe ido, abubuwa da dama ya tsaya ma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda da ita ake haɗa baki ake kashe mutane a Sudan, ake kashewa a Gaza, da ita aka haɗa baki ake kai hari Iran, ake so a ga bayan gwamnatin Iran, wanda ta hukunta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Iran sosai sosai. Yanzu tana neman sulhu, ta gane Amurka da Isra'ila ba za su taɓa iya kare ta ba, sun je neman sulhu. A zaman da aka yi, Iran ta ce dole Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sai ta biya ta kuɗaɗenta, dala biliyan 20. Yanzu sun fara ba da dala biliyan 3, za a cika sauran ko Amurka ta so ko bata so ba. Iran kenan. Yanzu za a koma a yarjejeniya, a yi sulhu da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, babu kai hari a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, dan ita bata isa ta kai ma Iran hari ba, shine gaskiyar magana. Ku je Play Store sauke manhajar mu na Dan Sho, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Yanzu mun samu labarin banda ma ita UAE, akwai sauran ƙasashen su ma sun ce za su kai ziyara haɗaɗɗen ƙasar Iran a samu sulhu, irin su Bahrain da ƙasashe irin su Kuwait da suke ba mu Amurka mafaka. To yanzu Iran ta gawurta a wannan yankin, kuma a daidai lokacin da ake cewa ƙasar Iran za ta kai hare-hare Isra'ila, shugaban kwamitin tsaro ko kuma sakataren kwamitin tsaro na ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir Zulkadar, ya tabbatar da cewa ƙasar Lebanon kamar zuciya ce a Iran, saboda haka dole ƙasar Iran ta kai martani ƙasar Isra'ila, duk da gargaɗi da shugaba Trump na Amurka ya ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Da yammacin yau shugaban Amurka Donald Trump ya kira Prime Minister Isra'ila, kusan zan ce ya zazzage shi da daddaren nan, banda kiran da ya mai na ɗazu da safe, ya kira shi ya zazzage shi, ya ci mai mutunci ƙwarai da gaske. Ya ce ƙasar Amurka tana iyakan ƙoƙarin ta wurin sulhu da Iran, amma Isra'ila na so ta ɓata wannan sulhun dole. Ya ce yana roƙon ƙasar Iran wa Allah, wa Annabi, kada ta kai hari ƙasar Isra'ila, saboda kada wannan yarjejeniyar ya rushe. Kuma ya ma yi ma Iran tayin sake mata wasu kuɗaɗen da Amurka ta ce ba za ta sake ba in ba su kai hari ƙasar Isra'ila ba. To amma gwamnatin Iran ta ce dole ta kai hari. A yanzu ana ma gudanar da taro na kwamitin tsaro na ƙasar Iran da Prime Minister Benjamin Netanyahu da duk 'yan majalisarsa. Amma Trump ya nuna ɓacin ransa ƙwarai da gaske akan ɗabi'un Netanyahu. Iran ta ce dole sai ta mai da martani. Yanzu muna jira mu ga wani irin hari ne Iran za ta yi. Je Play Store so kuma na da ɗan muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani irin hari kuke sa ran Iran za ta kai Isra'ila a daren yau? Duk wani tsare-tsare da wasu bukukuwa da wasu abubuwa da aka shirya a ƙasar Isra'ila, gwamnati ta haramta gaba ɗaya. An buɗe maɓoyan mutane na ƙarƙashin ƙasa, bunkers, an ce kowa ya je ya ɓoye, ana jin wani bayani kowa ya shige rami ya je ya ɓoye. Yanzu ana
To jama'a, da dumi ana yi muna jin daɗi. Allahu akbar. Wato labarin nan, kai jama'a, Allah yana karɓan addu'ar mu. Kun san me yake faruwa yanzu? Trump ya kira Netanyahu, ya ja mai kunne, ya mai gargaɗi, inda yake cewa, "Kai Netanyahu, yanzu ba lokaci ne na faɗa ba. Na gaji da yaƙi yaƙin nan da kake saka ni. Idan zaka zo ka zauna lafiya da ƙasar Iran, ka zo ka zauna. Idan ba za ka zo ka zauna ba, in ka kuskura ka ƙara kaiwa ƙasar Iran hari, to alburushi na guda ɗaya ba zan yi amfani da shi domin na taimake ka ba. Kuma kai ka san sauran, na sha faɗa ma, ba dan ni ba da yanzu ƙasar Iran ta tashe ka da aiki. Idan ka kuskura ka kaiwa ƙasar Iran hari, ba sai na gaya ma abin da zai faru da kai ba." Kun san jiya 'yan majalisu na ƙasar Isra'ila da ministoci sun zage Trump, haɗi da hadda haɗawa aka yi da Netanyahu wurin zagin shi Trump akan goyon baya ko kuma son zaman lafiyar da yake son a kafa a Middle East. Shi ya ce ya gaji da faɗan nan, kuma mu mun san kujerarsa ce yake wa, kar ya rasa kujerarsa a Amurka. Kuma insha Allah sai ya rasa kujerar nan, duk abin da zai yi sai ya rasa wannan kujerar, ba za ta taba zama tashi ba. Wannan faɗan da suke mu ba ƙaramin farin ciki ne gurin mu ba. Allah ya ƙara tada tashin hankali tsakaninsu, ya cire zaman lafiya tsakaninsu, ya gwaura kansu kowane lokaci su ci gaba da faɗa. Me za ku ce a wannan faɗan da ya kaure tsakanin Trump da baƙin munafiki maki zaman lafiya Netanyahu? Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara ƙarfafa musulunci da musulmai, ya fito mana da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace. Jama'a, da dumi.
Ƙasar Iran ta rufe sararin samaniyanta sakamakon harin da ƙasar Isra'ila ta kai a babban birnin Lebanon. Dama ni na san cewa in dai Netanyahu ya ansa sunansa na Netanyahu, ba zai bar Donald Trump ya yi signing na zaman lafiyan nan da ƙasar Iran ba, saboda shi ya tabbatar da cewa zaman lafiyan Donald Trump tashin hankalinsa ne. Zaman lafiyan Trump shine yanzu a daina yaƙi. Idan aka daina yaƙi, za a dawo da case ɗin shi Netanyahu. Netanyahu kuma zai tafi prison. So kun ga ba zai taɓa son haka ba. A nan fa ra'ayinsu ya zo bamban. Duk da mutane da yawa suna maganin cewa bakinsa a haɗe yake kaza, na yadda da bakinsa a haɗe yake, amma dai a wannan matsayar kansu ba a haɗe yake ba, saboda yanzu kowa matsayinsa yake dubawa a cikinsu, kowa matsayarsa yake dubawa. Abu ɗaya ne, Donald Trump yana tsoron Netanyahu, shine kawai. Donald Trump, Amurka tana tsoron ƙasar Isra'ila. Wannan shine magana kawai wacce ta tabbata, wacce zan iya faɗa muku akan ta, in ce muku wannan shine kaɗai dalilin da ya sa wannan ba za su iya yin wani dogon ko Trump ba zai iya tsawatar da ƙasar Isra'ila har ta ji ba. Amma Iran ta rufe sararin samaniya ta, sannan kuma ta ce nan da zuwa ƙarfe 8 zuwa dare, na tabbatar da za ku karɓi saƙuna, za ku ji tashin hankalin da ƙasar Isra'ila za ta shiga insha Allah. Wannan shine maganan gaskiya. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah duk wani update ɗin da ake ciki za mu zo mu kawo muku da ɗimi-ɗiminta. Duk da Donald Trump ya ce wannan harin da ƙasar Isra'ila ta kai ba zai hana signing wannan ɗinsu da ƙasar Iran ba, kuma ni na san zai hana. Saboda Iran ta ce idan dai ba wata ƙasar da za ta gaya wa Isra'ila ta ji, ita a shirye take da ta gaya wa Isra'ila. Dan dole ba dan Allah ba. So za mu jira mu gani, mu kasa mu tsare. Mun san cewa martanin da zai fito daga ƙasar Iran ba zai wa Isra'ila kyau ba ko kaɗan. Mu mun san da wannan. So za mu kasa mu tsare, mu jira mu gani, mu ga ya za ta kaya zuwa anjima, daga yanzu zuwa safiya, duk abin da ake ciki insha Allah za mu kawo muku. Ni dama na shaida in dai Netanyahu da na sani ne, ba zai bari a yi sulhun nan da ake so a yi ba. Saboda shi ya san sulhun nan tashin hankali ne a gurinsa. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace. Nasaru min Allah, alhamdulillah. Jama'a, da dumi ina roƙon ku, ban taɓa roƙon da kuma sharing ɗin abubuwan da nake kawo muku ba, amma wannan saboda tsaban nasarori da ci gaba da ƙarfi da izza da ta ƙaru a ƙasar Iran da kima da ta ƙaru a ƙasar Iran, nake so ku taya mu sharing ɗin wannan bidiyon duk duniya su gani. Jama'a, nasarorin da Iran suka samu yanzu fa ba za su lissafa ba. Iran ta yi nasara ba karama ba. Ƙasar Dubai yanzu haka ta je ta rusuna ta roƙi ƙasar Iran da dan Allah a yi zaman sulhu tsakanin su, kada su ƙara kai musu hari, su ma ba za su ƙara bari America ta yi amfani da su ta kawo ƙasar Iran hari ba. Nan take kusan cewa ƙasar Dubai ta karɓi wuta a manya-manyan biranenta, yadda ya zama ne yanzu haka manya-manyan 'yan kasuwa suna guduwa suna barin ƙasar Dubai ɗin. Nan take suka tashi suka je suka roƙi ƙasar Iran da ta yadda dan Allah ba za su ƙara rigima da ƙasar Iran ba. Iran ta sa musu dokokin asaran da ta yi dole sai sun biya, suka ce za su yadda. Nan Iran ta sa musu 10 dala biliyan 10 fa, 10 biliyon dala, ba wai naira ko wai kuɗin ƙasar Iran ba, biliyan 10 na dala. Nan take ƙasar Dubai ta ce ta ji ta amince, har ta ajiye advance ɗin dala biliyan 3, yanzu za su turo ragowar kuɗin daga baya. Kai jama'a, wato Saudi Arabia ta bi, Qatar ta gudu ta je, yau ga Dubai. Duk kun gama munafuncin su, sun gama zagaye zagayen ku, gashi dai kun dawo wurin gaskiya. Sun fahimci Amurka ba abin da za ta iya musu yanzu. Kun je kun makale wa Yahudawa, to wace nasara kuka samu in ba faɗuwa da kuka yi ba? Wacce kuke ga ba ta isa ku zo gurinta ba, yau ba ma wai zuwa ba, roƙonta kuka zo yi. Wanda kuka ɗauka ba ku isa ku yi abota da su ba, yau sun dawo su ne masu gidajenku. Wannan ai ba ƙaramin nasara ce ga duk wani musulmi, ga duk wani mutumin da yake son zaman lafiyar duniya ba. Wato wannan labarin ko wallahi da ina karatun su wani daɗi da nake ji a zuciyata, saboda abubuwan da nake ta dreaming ne ga su nan suna ta faruwa akan ido na tun ban mutu ba. Suna faruwa tun ban mutu ba. Kai, alhamdulillah. Allah ya ƙara tsare musulunci da musulmai, ya tattaro mana baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. In kuma sun yi saranda sun dawo sun tuba, a tafi tare da su a matsayin yara, a ajiye su a baya, saboda ba wanda za a saka a gaba ne ba, wanda za a saka a gaba ba ne ba, ba abin yadda ba ne ba. Sai dai ka ce ka zauna da su, eh, ba za ka kawo musu hari ba, amma ba abin yadda ba ne ba. In ba wahala suka gani ba, ba za su taɓa yin mubaya ba. Yanzu haka dama ita Dubai ta ga tana asara ne yanzu, kuɗaɗen shiga sun daina shigowa, masu sa hannun jari sun daina, kamfaninnika sun fara samun matsatsalu. Dalilin da yasa suka ga cewa to asara fa za su yi, kun ba za su iya fara da ƙasar Iran ba, wacce suka dogara da ita a matsayin ubangijin su, ƙasar Amurka, ita ma ga ta ne yanzu neman zaman sulhu take. Ku dubi kuɗaɗen shigan da suke shigan Iran yanzu fa. Allahu akbar.
Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana baƙaƙen munafukan nan, a bi ta kansu, wanda za su shiryu su dawo baya a tafi da su. Allah ya sa mu dace. Menene me yafi baka farin ciki da nishaɗi a wannan labarin da kawo muku? Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
A waɗansu manyan rahotanni guda uku mafiya shahara a faɗin duniya a yammacin wannan rana. Labari na farko, bayan shafa tsawon watanni 4 ana jira, a yau ƙasar Iran ta fidda sanarwa a hukumance shine ranar da za ta binne tsohon jagoran juyin juya halin ƙasar. A cikin waɗansu rahotanni da kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa ana shirye-shiryen fara jana'izar tsohon jagoran juyin juya halin ƙasar Sayyid Ayatollah Khamenei. Sun bayyana cewa za a fara gabatar da wannan bikin jana'izar shi kafin binne shi a mahaifarsa da ke birnin Qum, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Tsohon shugaban Khamenei ya jagoranci ƙasar tsawon shekaru 37, yayin da aka bayyana cewa ya kasance fitaccen jagora wanda ya shura a yankin nahiyar Gabas Tsakiya. Rahoton ya bayyana cewa tsohon jagoran ya rasa ransa ne biyo bayan waɗansu hare-hare wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a ƙasar a ranakun 28 ga watan Fabrairu, yayin da ƙasar Iran sanar da mutuwarsa a hukumance ranar 1 ga watan Mac. An fara shirya jana'izar jagoran tun a watan Maris, amma rikicin siyasa da kuma waɗansu al'amura na tsaro ya sa aka ɗage zuwa lokacin da muke ciki zuwa yanzu. Ƙasar Iran ta bayyana cewa za a shafe tsawon kwanaki da dama ana gabatar da jana'izar domin karrama jagoran biyo bayan rawar da ya taka wurin jagorantar ƙasar na tsawon shekaru masu yawa. So amma cikin wani rahoton daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa cimma ƙuduri tsakanin Amurka da ƙasar Iran za a sanya hannu a kansa nan da ranar Lahadi mai zuwa. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa a halin yanzu ana dab da kawo ƙarshen takun sakar da ke gudana tsakanin ƙasar Amurka da Tehran biyo bayan rikicin da ya shafe tsawon watanni yana gudana, inda shugaban ya bayyana cewa a halin yanzu ana shirin sanya hannu akan wata babbar yarjejeniya mai matuƙar muhimmanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. A cewar Trump, da zarar an cimma wannan yarjejeniya za a buɗe mashigar ruwan Hormuz nan take. Kasancewar mashigar Hormuz dai ta kasance mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci a yankin Gabas Tsakiya. Dukkan ɗanyen man fetur da kuma makamashi wanda ake bi da shi zuwa kasuwannin Turai, akalla kashi 20 yana wucewa ta wannan guri, wurin da ya kasance mai matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin nahiyar. Sai dai har zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu martanin ƙarin bayani daga waɗannan ƙasashe akan wannan yarjejeniya wadda za a sawa hannu, yayin da ƙasashe da dama ke jiran jin abin da wannan ƙunshin yarjejeniya ya ƙunsa. Abin tambayar dai a nan shine, idan aka buɗe mashigar Hormuz, kana ganin farashin mai zai sauka yayin da duniya za ta samu kwanciyar hankali, ko kuwa dai akwai barazanar sake ɓarkewar wani rikici a gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Marigayi Imam Ayatollah Khamenei ya taɓa yin wata magana akan Donald Trump shekara kusan 10 da suka wuce, a lokacin da tsohon Prime Minister, mataccen Prime Minister na Japan, ya je ya kai ziyara cikin gidan Imam Ayatollah Khamenei. Yake tambaye shi, suka tura shi wannan Prime Minister ɗin karan Trump a wannan time ɗin, ya je ya tunkari Imam Ayatollah Khamenei da saƙon Trump, yana so zai yi magana da Trump. Shine in kuka ji magana da Ayatollah ya yi ma, wallahi kun san cewa wannan mutumin mai ilimi ne, ya san me yake, ya san rikicin duniya, ya san komai. Ya kai a maganganunsa kana ji kai kun san dai irin natsatsen mutum ne mai hankali ne sosai. Ba wai kawai ina ce muku ina kamar ina complimenting din shi ne. Yake magana yake cewa shi fa bai ɗauki Donald Trump a cikin sahun masu hankali ba, kuma bai ɗauke shi a cikin waɗanda suke magana ɗaya ba. Yake nuna shi Ayatollah su fa manyan mutane ne ba, ba sa wani wai magana biyu, magana ɗaya ake. In kun lura za ku ga duk abin da Iran ta ce za ta yi shi take aikata, babu wani ɗan iska da yake zuwa ya canja wannan abu. Duk abin da ta ce mana za ta yi sai ta yi shi, ba ta canjawa. Shi ne yake shi Imam Ayatollah Khamenei yake ba da sako a ba Trump, yake ba karansa da ya turo daga Japan, yake cewa mu fa idan muka ce fa muka yi magana fa magana ɗaya muke, ba ma canja. Don haka ba mu ɗauki Donald Trump a matsayin mutum a matsayin mutane ba wanda idan suka yi magana suke cikawa. Bai ma ɗauke shi ba wanda ma zai ɗauki daidai da sakan ɗayan shi ya ce zo su tattauna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma 'yan kwanakin nan ba ku manta ba, Donald Trump ya nuna cewa yana son zai haɗu da Mujtaba Khamenei. Ku ji wani hau gani nan faɗan shaye-shaye ne sosai na a mata faɗin gaya muku, ɗan koken ne. Kullum burinsa ya dinga nuna cewa yana so shi a shirye yake yanzu ya haɗu da Mujtaba Khamenei. Ta yaya za Mujtaba Khamenei ya haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa? Kai ka tsaya maka tambayi kanka, ta yaya za ku haɗa hanya, ku haɗa ido, ku gaisa, ku tattauna? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, babu inda wannan abin zai taɓa yiwuwa wallahi Allah kuwa.
Yanzu dai Iran ta gajiyar da dukkanin waɗansu mutane masu yin fashin baki ko masu yin analysis akan wannan yaƙin, musamman waɗanda suke ba ma Iran rashin nasara, wato wanda suke kamanta ƙarfin Amurka wato da ƙarfin Iran, wanda su a zahirin abin da suke gani shine wato Amurka ta fi ƙarfin Iran. To waɗannan mutanen sun gaji, yanzu sun zuba sarautar Allah ido.
Amma wasu suna ga har yanzu ba su yi shiru ba, har yanzu suna da bakin yin magana. To ba za ka hana mutum magana ba, amma ya kamata su gane cewa shi al'amarin Iran fa al'amari ne da ya shafi wato addini da kuma musulunci. Su Iran suna ɗaura dukkanin abin da ya faru ko kuma suke wato da addini kai tsaye. Na saurari jawabin wani malami wanda yake yin sharhi akan abin da ya shafi wato shi wannan yaƙin. Ya yi magana akan musamman masu yin magana akan sharhi da cewa yawancinsu ba san Alkur'ani ba, ba san waye ne Ubangiji ba, ko ba su fahimci addinin Musulunci ba. In mutum ka san falsafa, ka san wato geopolitics, ka san wato duk wani abu da ya shafi duniya, to yana da kyau ka ƙara da Alkur'ani. Alkur'ani shine wanda zai ƙara haska maka menene zai faru kuma menene zai faru nan gaba, saboda Alkur'ani wani haske ne da yake haska abubuwa. To Iran da wani abun ta dogara. Hatta a cikin Iraniyawa an samu mutane da dama wanda suke ganin cewa shi wannan yaƙin kwata-kwata babu nasara a cikinsa. Har ma akwai wani mai fashin baki a cikin Iran wanda yake cewa wai misali kamar yadda Iran take da kuma Amurka, misali kamar za a yi faɗa ne tsakanin mutum biyu, da wanda in kuka yi faɗa da shi ya fi ƙarfinka, amma zai maka jina-jina, watakila ma kai kashe ka, kai kuma za ka iya naushinsa, wato naushi ko ƙwaya ɗaya ne. A yadda ya bada misalin kenan. Sai ke cewa to ina amfanin wanda zai kashe ko kuma ya ma jina-jina dan kai kama naushi ƙwaya ɗaya? Ya nasa tunanin shine wanda za a yi ma jina-jina wato Iran ce, wanda ita kuma za ta yi naushi ƙwaya ɗaya, wanda za ta yi jina-jina kai Amurka ce, wanda za ta yi naushi ƙwaya ɗaya kuma wato Iran ne. Wato za a yi Iran jina-jina, ita kuma Iran za ta yi a naushi ƙwaya ɗaya. To wato yana ganin cewa bai kamata Iran ta yi wannan yaƙin ba, shi yana kawo musu faɗuwa ne a cikin Iran ɗin kenan fa. Har ma ko wani wanda ya yi magana ya raddi a Javad Zarif, yake ce masa, Javad Zarif shine tsohon foreign minister na Iran, wanda yake cewa ya kamata a tattauna da Amurka akan abin da ya shafi wannan yaƙi din. Sai wani daga cikin malamai ya masa raddi yake cewa lalle Javad Zarif, ka san abin da ake da, ka san wato geopolitics, ka san foreign policy, ka san abubuwa da yawa. Ya ce amma matsalar ka shine baka san Alkur'ani ba. Matsalar Javad Zarif bai san Alkur'ani ba. To ire-iren su ne masu yin sharhi suke ba mu Iran faɗuwa da yawansu ba san menene Alkur'ani ba, ba san yaya Alkur'ani ya ce a kalubalanci kafirai ba, ba san ya kawai rashin sanin Alkur'anin da shine a hakikanin su. Amma in dai zaka fassara wannan yaƙin da ƙarfin Amurka da cewa su masu ƙarfi ne, to lalle zaka ba mu Iran faɗuwa ne. Amma in ka koma ga Alkur'ani fa, babu wani ƙarfi sai na Allah. Su kuma Iran fa suna tare da Allah ne, kuma suna danganta al'amuransu dukka zuwa ga Allah ne. Da haka wanda suke ba mu Iran faɗuwa ya kamata su sake yin nazari. Wato Iran bata dogara da kowane ƙarfi ba sai ƙarfin Allah. Allah sa mu dace.
Ana zanga-zanga a birnin Tehran bayan Donald Trump ya sanar cewa gobe ne za su yi signing yarjejeniyarsu da ƙasar Iran. Sai dai magoya bayan IRGC, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun ƙi yadda. Sun ce an ba da cin hanci da rashawa ne wa foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi da kuma speaker Mohammed Bagher Ghalibaf. Suka ce to idan kuka yi signing wannan deal ɗin, ya jinin shugabanninmu, ya jinin Ayatollah Ali Khamenei shugabanmu? Eh, me za ku ce? Me za ku ce bayan an kashe su kuma yanzu kuna bin ƙasan Amerika da Isra'ila? Suka ce ba su yadda ba. Suna nan duk a babban birnin Tehran suna zanga-zanga cewa su ba su yadda a yi signing deal, yarjejeniya ba tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila. Sai dai foreign ministry na ƙasan Iran, wato mataimakin Abbas Araghchi Ismail Baghaei, ya fito ya ce wannan sanarwar da Donald Trump ya yi akan cewa za a yi signing deal tsakanin su da Amerika ranar Lahadi, wannan ba gaskiya ba ne. Ya karyata, ya ce dai akwai maganar signing deal amma ba ranar Lahadi ba ne. To sai dai ko shi Donald Trump yana cewa ya sanar cewa ranar Lahadi ne za a yi signing deal ɗin. Bayan an yi signing deal ɗin kuma a take ƙasan Iran za su buɗe Strait of Hormuz. Dole kuma su buɗe Strait of Hormuz, wato a take za su buɗe Strait of Hormuz. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi cewa bayan an yi signing deal cewa akan cewa Isra'ila za ta bar birnin Lebanon, wato za ta yi de-escalate, za ta yi withdrawing ɗin sojojinta. Sai dai na karanta labari a gidan Channel 24 Hebrew Media, wato Channel 24 Isra'ila, Channel 24 Hebrew Media. Na karanta inda suka ce ƙasan Isra'ila suka ce wannan gentle agreement da ake tsakanin ƙasan Iran da Amerika, wannan is a shit, shirme ne kawai, ba su yarda da shi ba. Sannan suka ce ko da an yi signing agreement tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, to sun ce fa ba za su yi withdrawing sojojinsu ba, wato ba za su ɗibe sojojinsu daga ƙasar Lebanon ba. Suka ce sojojin suna nan a ƙasar Lebanon.
Suka ce ba za su kwashe sojojinsu ba, sai dai akwai yarjejeniya, yana ɗaya daga cikin yarjejeniya, Amerika ta yarda cewa dole ƙasan Isra'ila su ibe sojojinta. Sai dai ni a tunanina har yanzu ban yarda ba cewa wayannan mutanen akwai wani abun da suke shiryawa, amma ba su bayyana shi ba. Akwai wani abun da suke shiryawa wa ƙasan Iran. Ban sani ba ko ƙasan Iran sun yarda. Ban yarda da wannan deal da Donald Trump yake ta insisting cewa ya yarda duk abubuwan da ƙasan Iran suka yarda, ya ce ya yarda, kuma ya ce za a yi making deal. Ina gani kamar akwai wani maƙarƙashiyan da suke haɗawa ƙasan Iran, amma dai bari mu jira mu gani. Yanzu dai mutanen ƙasan Iran sun fito, zan sa muku videos din suna zanga-zangan cewa ba su yadda ba, ba su yadda a yi wannan deal ba. Ya jinin shugabanninsu da aka kashe? Me yasa Abbas Araghchi da Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf suke chasing din wannan a yi deal, a yi deal tsakaninsu da America? Su ba su yadda ba. Sannan kuma Donald Trump ya ƙara rubutawa a pejinsa inda ya ce bayan wuri an samu zaman lafiya, wuri ya zama very calm, ba tashin hankali, to kuma su za su yi amfani da B2 bomber nasu wurin shiga ƙasan Iran su je su ɗauko uranium enriched 440 kilograms wanda yake zuciyarsu cewa sai sun ɗauko wannan 440 kilograms. Sai dai maganar Donald Trump ba a ɗaukan shi serious, saboda mutum ne wanda in ya tashi kawai sai ya watsa labari ba tare da tunani ko hikima ba, sai ya watsa labari anyhow. So maganar shi is a beautiful nonsense, ba a yarda da maganar shi. To me za ku ce dangane da maganar Donald Trump da ya ce za a yi signing deal da yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da Amerika, sannan kuma mutanen ƙasar Iran sun fito suna zanga-zanga cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba, har ma suna zargin cewa Abbas Araghchi da Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf sun karɓi cin hanci da rashawa ne, shi yasa suke ƙoƙarin a yi signing wannan deal ɗin, kuma suna ta bin Amerika, suna ta bin Amerika, ba su yadda ba. Sai dai police a birnin Tehran sun zo sun kewaye saboda sun samu labarin cewa mutane sun yawa magoya bayan IRGC, suna cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba, Abbas Araghchi da Mohammed Bagher sun karɓi cin hanci da rashawa. So da Allah ku sa mana a comment section me ra'ayinku dangane da wannan magana, sai mun ji ku. Yau zan gaya muku yadda siyasan Amerika yake. Kun ji abin da Donald Trump ya faɗi, ya ce "Beirut attack should not have happened." Ya ce attacking da ƙasar Isra'ila ta yi bai kamata a ce ya faru ba. To yau zan gaya muku munafurcin Amerika da yadda suke munafurci, yadda suke operating siyasan duniya. Abin da Donald Trump ya faɗi yau, ya ce attacking da Isra'ila ta yi zuwa ƙasan Lebanon, babban birnin ta Beirut, bai kamata a ce ya faru ba, amma dai mutane ba su ji ciwo ba kuma ba a kashe mutane ba. To amma yana kira da two parties cewa Hezbollah ta daina attacking ɗin ƙasan Isra'ila, sannan kuma Isra'ila ta daina attacking ɗin Lebanon. Amma hakan fa ba zai sa ya yi disrupting ba, wato ya hana tsagaita wuta ko kuma ya hana sulhunmu tsakaninmu da Iran. Ya ce wannan harin da ƙasan Isra'ila ta kai ba zai hana ba, kuma bai kamata ya hana sulhunmu da Iran ba, saboda sulhun ya ƙunshi Lebanon kuma zaman lafiya ne ga gabas, Middle East. To bari muku bayani in nuna muku cewa yadda America take munafurci amma a siyasance. Attacking da ƙasan Isra'ila ta kai Lebanon yau, ta kai ne da sanin America. Sun yi ne, sun san me suke yi, sun kai hari ne, you understand, ba don komai ba. Kuma kafin Benjamin Netanyahu ya kai harin nan, ina tabbatar muku cewa sai ya kira Donald Trump ya tambaye shi cewa zai kai hari a babban birnin Lebanon, Beirut, zai ba shi go ahead, because ba abin da Benjamin Netanyahu yake yi ba tare da ya consulting, ya nemi shawaran Donald Trump ba. So sai ya yi consulting daga gun shi kafin ya kai wannan harin. Sai ya kai hari kuma shine zai fito fili ya condemning din hari, ya ce bai kamata Isra'ila ta kai hari ba, na yi warning din shi kaza da kaza, bai kamata, to kar ka sake. Zai gaya masa kar ka sake, gobe kuma zai ce mishi ka sake. To haka siyasan Amerika yake, munafurci. Iran ta sani, because speaker na ƙasar Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya yi bayani inda ya jawabi, ya ce idan Isra'ila ba ta jin maganar Iran, to su kuma za su koda musu hankali, wato za su koya musu hankali. Iran ta sanar cewa Al-Khatam al-Anbiya, wato headquarter na military command, ta sanar cewa za ta kai hari kuma za ta koya wa ƙasan Isra'ila hari. Su ma Isra'ila Defense Forces sun sanar, suka ce suna jiran hari daga ƙasan in an hour, wato awanni kaɗan suna jiran hari daga ƙasan Iran. You understand? So ta ƙara maimaitawa, ta ce in dai Isra'ila ta kai hari babban birni ko kuma ta kai hari Lebanon, to tabbas ita kuma za ta kai mata hari, don ta gaya mata ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma yana cikin peace deal da aka yi. Shi yasa na gaya muku, peace deal da America ba za a taɓa yin sulhu ba. Ko an yi sulhu tsakanin Iran da America, zai wargaje, saboda wayannan mutanen ba sa son zaman lafiya. Su zaman lafiya a gare su setback ne. In dai an yi zaman lafiya, su ba kwanciyar hankali bane gare su, su sun fi son tashin hankali. So a cikin tashin hankalin ne, idan kuna gwabza faɗa da su, to shine za su zauna lafiya da ku. Amma idan kuna zaman lafiya da su, za su ringa attacking ɗinku. Amma idan kuna kai musu hari, suna kai muku hari, su da kansu za su nemi zaman lafiya. So ba a zaman lafiya da Amerika da Isra'ila. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Gaskiya wannan abun mamaki ne sosai. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya a ce ta yi Allah wadai da ƙasar mamaya, wannan abun mamaki ne, ni ban taɓa ji ba. Wato sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da ƙasar mamaya ta kai ƙasar Lebanon, babban birnin ta wato Beirut, wanda a yau ta kai wannan harin, wanda su ma Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da harin da ta kai na yau. Sun ce ana gab da cin wata babbar yarjejeniya tsakaninta ko tsakanin Amurka da Iran, amma ta je ta kai wannan harin. Sun yi Allah wadai. Wannan abin mamaki ne, ba mu taɓa jin an yi Allah wadai da abin da take yi ba, duk irin ta'adin da take yi, a ce dai Majalisar Ɗinkin Duniya. Hai, Allah ka ƙara ƙarfafa Jamhuriyar Musulunci. Da zafi zafinta, labarai ne guda uku masu ɗumi. China ta gargaɗi ƙasar Amurka, ta ce kada ta kuskura ta sa ma kamfanonin sojojinta takunkumi. Idan kuma ta kuskura ta yi wa ta aikata hakan, ita kuma China ta ce za ta ƙara haraji mai yawa sosai kan kamfanonin fasaha na Amurka, a yadda ta gaya mata kenan. Sai labari na biyu kuma, a yau ne wakilan Qatar suka ƙara sauka ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin ci gaba da tattauna da kuma ƙara fahimtar juna akan yanayin da ake ciki, suna so su ƙara daidaita tsakaninsu. Sai labari kuma na uku, wato Jamhuriyar Musulunci ta ce ita fa ba za ta taɓa ba ma ƙasar mamaya uranium ɗinta ba kamar yadda Donald Trump yake so a yi. Amma ni da ku, tambayar anan shine, me yasa ake so ta kwashe ta ba mu ƙasar mamaya, ita kar ta bari a gurinta? Gaskiya akwai ƙura a wannan tattaunawar da ake. Wato har yanzu fa kowanne ya iya miƙa wuya akan cewa ya amince da muradun wancan duka gaba ɗaya, kuma kowanne akan abin da ya kafe akan sa yake har yanzu. Misali, shi burin Donald Trump shine Jamhuriyar Musulunci ta ɗebe uranium ta basu, kuma ta fasa mallakar makamin nukiliya, ta buɗe Hormuz. Wannan yana daga cikin manyan-manyan ƙuduransa, wanda kuma su ma wannan suna daga cikin manyan-manyan ƙuduransu. Duk da ana jin raɗe-raɗin cewa an kusa cimma yarjejeniya, amma fa har yanzu Jamhuriyar Musulunci kai tsaye bata fito ta ce ga abubuwan da aka cimmawa ba, wanda shi kuma har ya ce ma yau za a yi signing, su kuma sun ce ba haka bane, saura. Kun gane? Wato 'yan ƙasar su yanzu haka, 'yan ƙasar Jamhuriyar Musulunci sun fara fitowa, sun fara zanga-zanga akan cewa ƙasar su nema suke su biye ma Turawa su sai da jinin al'umma su da aka kashe da shugabanninsu su karɓi kuɗi, wanda suna nuna cewa dai kawai ba su amince da wannan abubuwan da ake. Kuma daman su ma kun san shugabannin ba amincewa suke ba. Kawai dai ana wata tunanin wata siyasa ce wadda Jamhuriyar Musulunci take buga ma Amurka. Wannan shine gaskiya, saboda ba za su taɓa barin Jamhuriyar Musulunci ta yi abin da take so ta yi ba. Wannan shi